Maraba da zuwa Farin Jini TV, danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab Mai Agogo ke tare da ku a cikin ƙayataccen shirin ku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruki Pinky wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Saddam ya bawa Ruki katin gayyatar nan take tambayar shi a ina za a yi. Ya ce mata ta duba jikin kat ɗin za ta ga lokaci da rana da kuma inda za a yi. Tsabar kyawun da ta yi masa, ai bai san lokacin da hannunsa ya sauka a ƙirjinta ba, domin ya shagala da irin kallon kyakkyawar surar da Allah ya mata. Ji kake yi tas, ta ɗauke shi da wani fitinannen mari. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dafe kuncinsa ya yi, baki sake yana kallanta, domin kuwa bai taɓa tsammanin hakan daga gare ta ba. Bai gama dawowa cikin mamakin magagin marin nata da ya sha ba, ya ga ta nuna shi da yatsa tare da farta cewa, duk da cewa kana min kallon yar iska ne, to ka sani ko da a ce ni yar iska ce, to na san mutuncin gidanmu wato mahaifata, ballantana ma ni ba yar iska ba ce. Don haka idan jarabar iskancinka kake ji ta taso maka, to ka je ka nemi watsatsin 'yan mata su biya maka ƙazamar buƙatarka. Domin na ga alama zina baka ɗauke ta bakin komai ba, kuma yana so ka sani daga rana mai kamar ta yau, a kuma daidai wannan lokaci da muke tare da kai, ni Ruki Pinky na yanke kowace alaƙa da ke tsakanina da kai. Don haka ka yi gaggawar dawa cikin nutsuwarka, don ni Ruki ba kalar yasassun ƙazaman 'yan matanka ba ne. Tana gama faɗin haka ta juya a fusace za ta bar wurin. Da sauri Saddam ya zube a ƙasa ya riƙe ƙafafuwanta yana matso ƙwalla yake faɗin, don Allah ki yi haƙuri, don girman Allah ki fahimce ni, wallahi ba da wata manufa na yi hakan ba, tsabar ƙaunar ki ne yasa na aikata hakan ba tare da na ankara ba, ki yafe min, don wallahi idan har kika ce babu ke babu ni, na san rayuwata za ta tashi a aiki na Ruki. Don darajar annabinmu ki yafe min, ki dubi girman Allah, komai ya wuce. Wallahi ba da niyya na yi miki ba, ki fahimce ni, kuskure ne, ba da sona na yi miki ba. Kin ga ai ban taɓa yi miki hakan ba sai yau, wallahi shaɗan ne ya rinjaye ni. Sai kuma jikinta yi sanyi saboda maganganunsa sun kashe mata jiki. Don haka ta limshe ido sannan ta buɗe su bayan ta ja numfashi ta furta, miƙe tsaye. Cikin rawar jiki Saddam ya miƙe, zuciyarsa na amsawa ya ce, ki ce kin yafe min don Allah, ko na samu nutsuwa Pinky. Ganin duk ya diriri ce ya sa ta ɗan sakin fuska kaɗan gami da furta, kar ka damu, na haƙura amma kada ka sake. Cikin dariyar farin ciki ya wani sara mata gami da kamewa ya furta, yes, gimbiyar mata. Dariya ta yi sai gashi komai ya zama labari. Sun ci gaba da hirarsu kamar babu abin da ya faru. Daga ƙarshe kuma suka rabu da yi masa alƙawarin za ta halarci fatin nasu. A wajen fatin shaƙe yake da 'yan mata maza da mata. An sa kiɗa sai raye-raye ake yi, wanda 'yan matan su Saddam da abokansu tufafin jikinsu uwa tsirara suke yawo. Waje ya sake kacamewa yayin da kowa ka gani da yarinyarsa matsa a jikinsa cikin abokansu. Aka sauti ya sake sauya salo lokacin da Ruki Pinky ta karaso wajen cikin haɗaɗɗiyar shigarta. Sadam na take mata baya domin tunda suka yi waya ta shaida masa gata nan, ya iso harabar wajen da suke fatin domin jiran isowarta. Ba ƙaramin tayar masa da kwaɗayi ta yi ba na ganin shigarta, amma sai ya yi saurin mai da maitarsa gami da sakin murmushi domin ya san target ɗin da ya haɗa mata kuma ba za ta taɓa iya ƙetare shi ba tun da har ta yarda ta zo fatin. Su Nazir ne suka dinga wasa ta lokacin da suka iso gurin suka zauna a tebul ɗin da aka tanadar musu. Wani murmushi ta yi kuma bata ce komai ba, sai ta mayar da glass ɗin da ta cire idanunta. Ba Sadam ba, kowane lafiyayyen namiji da ke wurin gaba ɗaya hankalinsa ya karkato gare ta tun shigowarta, domin ta yi matuƙar tafiyar musu da imani fiye da kowace macen da ke wurin. Signal abokan suka yi wa Saddam shine ya ɗauki haske gami da ƙirƙiro murmushi ya ce, gimbiyata, bismillah, ki fara da wannan ɗan jus ɗin kamun a kawo miki abin da kike buƙata ko? Ya tsina ɗan bakinta ta yi gami da gyara zama, uwa ba ta son magana, sannan ta ce, no need Saddam, ba na buƙatar komai yanzu, dan ba ma jimawa zan yi ba, akwai abin da nake son na koma gida na yi, dan na cika maka alƙawari shi ya sa ma na zo. Langwabewa ya yi kamar zai yi kuka sannan ya furta, gaskiya fi sabilillahi gimbiyata, idan kika yi min haka ba zan ji daɗi ba. Ta yaya za a ce ki halarci birthday party na amma a ce ko ruwa ki gagara sha? Gaskiya baki kyauta min ba. Ko koya kuka ce friends? Nazir ya ce gaskiya kam Queen Pinky a dai daure a ci a sha ko babu yawa ne, saboda big man ya ji daɗi ko babu komai, ai an ce baƙonka annabinka kuma ka kyautata masa. Haka ma sauran abokan nasu suka sa baki. Babu shiri ta ɗauki lemon da Sadam ɗin ya zuba mata ta fara sha. Kurɓa uku ta yayangance sannan ta ajiye.
Sakon ɗaya yayi yawa ta ji idanuwanta sun soma rufewa. Da sauri ta ɗan buɗe su kuma ta ji sun sake rufewa. Kanta ya fara juya mata, sai hamma ta fara biyo baya, gami da jin wata kasala na ratsa gaɓoɓin jikinta. Dariya Sadam ya saki gami da miƙewa tsaye, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Rukayya, kina tunanin zaki mare ni ki ci lale ne yarinya? To wallahi ki sani yau sai na fanshe dukan wata tsohuwar sha'awar ki da ta gama daskare min a jiki." Yana gama faɗin haka ya wani fusgota ya cillata wani ɗaki ya rufe. Nazir ya bi su da kallo yana faman saka abubuwa da dama a ransa. Sauran abokan nasu ko ihu suke suna faɗin, "Gaskiya kana kawo tafa guy, ka sha shagalinka yadda ya dace kaji." Ita kam ta zamar masa kamar raƙumi da akala, domin kuwa ji ta yi ko yatsar hannunta ba za ta iya ɗagawa ba saboda maganin da ke ban jikinta da mugun ƙarfinsa na kashewar jiki. Tana ji tana gani ya fara raba ta da komai na jikinta. Hawaye kawai ke ziraro mata masu zafi a kunci. Ko yau ita ce ake niyyar yi mata fyaɗe, amma ta kasa ƙwatar kanta. Addu'a kawai take yi a zuciyarta ko Allah zai kawo mata ɗauki. A ɓangaren abokansu kuwa suna can suna watsewarsu da 'yan matansu. Nazir ne kawai zaune a wajen da suka tashi, takaicin Saddam duk ya cika shi. Kuma gashi ka'idarsu ce babu wanda ke ceton wata mace wacce ta faɗa tarkonsu. Hakan babban laifi ne a sharaɗinsu, har hukunci suke ɗauka idan wani ya yi hakan. Bai san me yasa yarinyar ta bashi tausayi ba, duk da shi ma manemin mata ne na ƙarshe. Kwalbar giya ya sake ɗagawa ya yi ta ɗora wa cikinsa, sai da ya sha rabin kwalbar sannan ya dire a ƙasa. Ya kai dubansa ga nambar ɗakin da Saddam ɗin ya shiga, ya ga an rubuta room 117. Sun da kansa ƙasa yayi yana tunanin mafita ta yadda zai ceci yarinyar. Wata idea ce ta faɗo masa. Da sauri ya jawo jakarta da ke bisa teburin, ya fiddo wayarta ya shiga contact list, ya duba wane ne last call ɗin nata. Staff, abin da ya gani kenan. Bai tsaya wata wata ba ya danna wa nambar kira. Abba da ya gaji da jira a harabar wurin sai kawai ya zagaya wurin furanni yana shakar kamshin su. Agogon da ke ɗaure a damtsen hannunsa ya kalla ya ƙarfe 6 saura. Dan siririn tsaki ya ja yana faɗin, "Wannan yarinyar muguwar 'yar fati ce wallahi." Jeans ɗinsa ya laluba don ya zaƙulo phone ɗinsa ya kira, kar Ammi ta yi faɗan sun daɗe. Sai kawai ya tuno ya bar wayar a mota. Wajen motar ya nufa kai tsaye, shi kuwa Nazir ya kira ya kai sau 9 amma ba ɗaga ba. Ya ma fidda rai, ya ce amma bari ya sake, idan ba ɗauka ba shi kenan, tunda dai ya yi iyayensa. Kiran na sake shigowa ya yi daidai da zaman Abba cikin motar, ganin baƙuwar namba ne ya sa ya ɗauka. "Hello," abin da kowannensu ya ce kenan lokaci guda. Nazir cikin sauri bai tsaya jin wani bayani ba ya hau cewa, "Idan kai makusancin mai wannan wayar ne, to ka gaggauta zuwa ZB Hotel yanzu nan, ɗaki mai namba 117 don ceto budurcinta, domin yanzu haka wani ne ke shirin raba ta da shi da ƙarfi da yaji." Yana gama faɗin haka ya latse wayar. Abin da Abba ya furta kenan cikin wata irin rikitacciyar murya mai ban tsoro, wacce shi kansa bai san ya mallake ta ba. Da gudu ya shiga cikin hotel ɗin. Lambar ɗakunan ya dinga bi yana kallo yana kwalawa madam ɗinsa kira. Yana yi yana juye-juye ko zai ga lambar ɗakin. Faɗi yake, "Madam, wai kina ina ne?" Maganarsa ta yanke lokacin da idanuwansa suka sauka a ɗaki mai namba 117. Da gudu ya isa bakin ƙofar ya hau jijjiga ƙofar don ya ji ta arfe. A cikin ɗakin kuwa, Ruki ta yi nasarar dawowa hayyacinta sakamakon robar ruwan da Saddam ya juye mata a jiki da fuska, a cewarsa idan tana farke abin zai fi garɗi. Kuka take yi ka sharɓan tana ba shi haƙuri, amma ya ƙi saurara mata. Sai ma ƙoƙarin fara abin da ya niyya kawai yake yi. Bai ankara ba ya ji ta gantsara masa wani azababban cizo a kumatu. Da sauri ya watsar da ita gefe yana shafa wajen. Rarar mota ya sake ya rungume kafafuwanta. Wani kulli ta sakar masa a tsakiyar baya. Da sauri ya sake ta yana faɗin, "Wayyo Allah na." Da sauri ta miƙe, shi ma ya zabura ya miƙe, suka hau zazzagaye ɗakin tana rusa kuka da kiran Ammi. Ganin yana saɓala belt ɗin wandonsa ya sa ta saki wata irin ƙara tana faɗin, "Staff, yanzu amfanin ka ya zo, kana ina don Allah, ka shigo ka raba ni da wannan azzalumin." Abba da ke waje jin ƙarar ta ɗakin ya sa ya yi baya-baya da ƙofar, da gudu ya taho ya yi wa ƙofar harbi ɗaya da ƙafa ta rushe ƙasa har bangon ya zabtaro, saboda ba kaɗan ya bugi ƙofar ba. Tana ganin shigowar Abba da gudu ta isa ƙirjinsa ta faɗa tare da rungume shi tana shashsheka take faɗin, "Ka taimake ni staff, don Allah ka taimake ni." Hannu ya sa ya janye ta daga jikinsa, har zuwa lokacin jikinta rawa yake yi tana ta faman tsuma. Cikin fushi ya isa gaban Saddam, ya jawo Saddam ɗin tare da yi masa kyakkyawan naushi a fuska. Sai ga haƙoran Saddam na gaba guda biyu sun faɗo ƙasa, jini da yawu na dilalowa. Ya ci gaba da bugunsa yana ƙwalla da shi, sannan ya saka ƙafarsa ya taka shi da ƙarfi. Wata irin ƙara Saddam ya ƙwalla tare da dafe gurin, da sauri Abba ya jawo hannunta suka bar ɗakin. Sai dai kafin su bar wajen Saddam ya yi ƙarfin halin fiddo wayarsa ya kira yaransa.
Ya ce su kamo wannan bebin da ya shiga ɗaki da ita yanzu. Gata nan ta gudo, za su fito yanzu nan ita da wani. Yana maganar tasa ne da ƙyar. Ɗan Kunama ya ce, "Okay oga, wai kana nufin Pinky?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ɗan Kunama, maza maza ka je kafin su wuce. So nake yi ku kashe min wannan guy ɗin da za ku gansu tare, ita kuma ku dawo min da ita ɗaki." "Okay oga, an gama." Suka je wayar a tare. Su ɗan Kunama suka miƙe da sauri don hango Pinky da suka yi ta tsaya. Da sauri Abba ya fusgota suka bar gurin. Suna shiga mota Abba ya hango su ɗan Kunama sun dirfafo su da gudu. Ya kunna motar ya bar gurin da sauri, da gudu su ma suka shiga motar su suka bi bayan su. Dukkanin su gudu suke yi sosai har suka fara sakarwa motar sa Abba harbi. Ruki kuwa kamar ta saki fitsari take ji don tsabar tsoro, ta rungumo Abba jikinta gamgam. Da sauri Abba ya yi hanyar wajen gari har ta kai su ga kutsawa gonaki suka kutsa daji. Su ɗan Kunama suna biye da su suna sakar musu wuta. Abba bai ankara ba ya ji motar su ta ruguza wani katon kogo mai zub da ruwa. Ruwan ta ƙasa yake bulbulowa ta tsakanin dutse da dutse. Motar sa Abba ta fidda wani sautin ƙara lokacin da ruwan ya hantsila motar tasa a ciki, wanda hakan ya yi daidai da isowar su ɗan Kunama. Suna leƙawa suka ga motar sa Abba ta yi ƙasar ruwa. "Oh my God!" Abin da ɗan Kunama ya ce kenan, sannan ya dubi yaransa ya ce, "Wannan guy ɗin shege ne wallahi, ya ɓata mana budget, amma ba yawa ai, ku zo mu tafi, na san ba za su iya taɓa fitowa a wajen nan ba. Daga nan sai lahira kawai." Wata irin mahaukaciyar dariya suka fashe da ita, har dajin sai da ya amsa suka juya suka bar wurin. Igiyar ruwa ta yi ta jan motar sa Abba har ta kai ƙarshe gab da bakin kogon. Da ƙyar Abba ya ɗago saboda ruwan da ya cika motar tasu, ya ɗago Ruki, sannan ya sa ƙafa ya ɓalle murfin motar, ya yi ta iyo har suka iso bakin gabar tekun, ya kwantar da ita sai faman numfashi take yi sama-sama don tsabar wahala. Shi ma kamo waye ya fito ya zube a bakin kogon yana mayar da numfashi. Sun ɗauki kusan rabin awa sannan suka dawo daidai. Miƙewa ta yi ta duba Abba da ke kwance ido rufe, ta watsa masa harara haɗi da murguɗa baki ta ce, "Sai ka tashi ka mayar da ni gida malam ko?" Yana daga kwancen yana jin ta ko motsawa bai yi ba, ya yi banza da ita. Dama abinka da muskili, sai ma ƙara gyara kwanciyarsa da yayi yana tunanin mafita. Miƙewa ta yi ta fara turo baki tana masifa tare da sake watsa masa harara. Ta kama ƙugu ta riƙe tana faman jijjiga tana masa masifa. Faɗi take, "Wai kai malam baka jin me nake cewa ne da zaka yi min shiru? Ko tsabar raina nan da kai ne ya jawo hakan? Kana ganin duhu ya fara shigowa ko? Ko so kake yi mu kwana wannan bakin jejin wanda ku talakawa irin ku ba matsala ba ne don kun kwana a ciki ko?" Yana daga kwancen ya saki wani irin murmushi sannan ya tsare ta da ido ya ce, "Na tabbatar ke kam ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ki. Yanzu duk halaccin da na yi miki kin sa kafa kin take, kuma wannan wajen wane ne ya yi sanadiyar kawo mu cikinsa idan ba ke ba? Saboda mugun rawar kai irin naki kin kwashi kafa kin taho fatin gardawa 'yan iska har suna neman keta miki haddi." Dakatar da shi ta yi da sauri tana faɗin, "Eh na ji ɗin, idan aure na kake yi to ka sake ni mana. Zaka wani dinga yi min gori akan abin da ba ruwanka a ciki?" Kafin ta ƙara cewa wani abu ya katse ta da tsawa yana faɗin, "Ke wallahi idan kika kuskura kika yi min rashin kunya a nan, wallahi sai na yi maganin rashin kunyar ki yanzu nan a wajen nan. Banzar yarinya kawai." Ya ƙara maganar yana haɗe rai. Fidda idanuwa ta yi waje ta ce, "Staff ne kake cewa banzar yarinya mara kunya? Wato dan ka ga ba a gida muke ba shine zaka faɗa min waɗannan munanan kalaman? To bari ka ji, an je fatin kuma an yi maka rashin kunyar, ka yi abin da kake ganin za ka yi idan ka isa. Ko so kake yi na kwana a jejin nan ne ka yi min fyaɗe? Ɗan iska kawai da kai ɗan ƙwaya. Yanzu haka ma ƙwayar ka sha shi yasa kake faɗa min maganganu son ranka." Tas kake ji ya wanka mata lafiyayyen maruka guda biyu, ya sharto kafafuwanta ta faɗo ƙasa tana zazzara idanuwa tare da sosa kumatunta. Tuni bakin tsiwar ta ya mutu muris. Dama ga ta da shegen tsoro uwa farar kura, amma tsagerancinta ya girmi shekarunta. Tuni ta yi laƙwas uwa wata salaha, hannayensa ya sa ya ingiza ta ta faɗi ƙasa. Ya zamanto fuskarta na kallon sama, ya sa ƙirjinsa ya danne nata yana faɗin, "Madam, yau zan nuna miki ni cikakken namiji ne kamar yadda kika sha faɗa min cewa ni jarababbe ne. Ai ranar nan ma ina jin ki kina faɗa wa abokanki sanafi wai ni manemin mata ne ko? To ki kwantar da hankalinki, yanzu nan zan gwada neman matan a kanki, na kuma sauke jarabar tawa a kanki yanzu nan." Tuni ta maraice ta zama a bar tausayi tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri yaya Abba, na yi maka alƙawarin ba zan ƙara faɗa maka hakan ba." Wani murmushin keta ya saki ya fito da ƙwaya aljihunsa ya saka baki ya tauna ta. Kwanciya yayi ya fusgota ta faɗo jikinsa, hancinsu da bakinsu ya haɗe guri guda. Margina ta yi ta koma ƙasa, shi kuma ya sunkuya fuskarsa ya danna bakinsa a cikin nata, ya danƙi harshenta yana mata wani Jin ya fidda bakin nasa a nata, sai ta ɓara baki ta ƙara sautin kuka, tana dukan ƙirjinsa, amma shi ko gezau bai yi ba. Faɗi take yi, "Wayyo ammi, yau na jawa kaina. Yaya Abba, dan Allah ka bar ni, na roƙe ka, ba zan sake ce maka ɗan iska ba. Na tuba, na daina, wallahi tallahi kai mai kirki ne yaya Abba." Dariya ce ta kusa ƙwace masa, sai kawai ya dake ya ƙara haɗe ransa. Wani gursheƙen kuka ya ji tana yi, zumbur ya miƙe a kanta, don shi kam bai zaci daga tsorata ta zai zarme haka ba, saboda yarinyar ta cika rashin kunya. Dafe kansa yayi sakamakon kullewa da marasa ke sanyi. Da sauri ta tashi zaune ta gyara rigarta da ya ci kurkuɗa mata. Jikinta na kyarma don ita yanzu ma tsoronsa take yi. Gefe ta koma ta makure, sanyi na kaɗa ta. Wani sabon kuka ta saki tana tsoron sake yi masa maganar komawa gida. Tsawa ya daka mata yana faɗin, "Dalla malama, ki yi mana shiru, ko kuma yanzu nan na sake daddalla miki mari." Da sauri ta yi shiru tana tallafa da kumatunta. Sannan ya ce, "Kuma so mun taɓa ne na yi miki a yanzu. Muddin baki daina ce min mazinaci jarababbe ba, sai na yi miki abin da ya fi haka, mara kunyar ƙarya kawai." Shiru ta yi ko hum ta kasa cewa. Sannan ya ce, "Kuma dajin nan kin dingi zama a cikinsa kenan. Dan ni kaina ban san hanyar fitarsa ba. Daga ganin dajin kuma ba zai rasa zaki da kora ba." Yana gama faɗar hakan ya wuce abinsa. Da gudu ta bi bayansa tana zazzara idanuwan tsoro. Zuwa lokacin duhun magariba ya fara shigowa, shi ma hakikanin gaskiya hankalinsa ba a kwance yake ba, indan ta shi ne ba zai damu ba, to matsalar ita ɗin da bata saba rayuwa a haka ba. Siririn tsaki ya ja tare da haɗe kansa da wata bishiya yana tunanin mafita a gare su. Legawa ta ɗanya fuskarsa cikin tsoro ta ce, "Yaya Abba, ka samo mana mafita ne?" A fusace ya ɗago har sai da ta zabar ta yi baya. Ya watsa mata harara ya ce, "Ban sani ba, sai kin shaƙe ni sannan zan faɗa miki." Sun koyar da kai ta yi ƙasa ta ce, "Yi haƙuri ya Abba." Hararar ta kawai ya bar wajen. Wata 'yar ƙara ta ƙwalla yi take yi har da tsalle-tsalle. Da sauri ya iso inda take yana mai tsatsare ta da idanuwansa. Ya ce, "Me ya faru kuma fitinanniya?" Hawaye take tana nuna masa bayanta tana faɗin, "Wani abu ne ke cizo na. Yaya Abba, wallahi cizo na yake yi sosai, don Allah don Annabi ka taimake ni." Ta kama yatsunsa ta riƙe su gamgam, matsawa yayi yana faɗin, "Ke ba za ki iya cirewa ba, sai ni ne zan zo na cire miki?" "To ba zan iya ba." Juyawa yayi tafiyarsa. Dukawa ta yi a gurin tana kuka har da ta marmasa kafafuwanta a ƙasa tana jin zafin cizon da abin ke mata har cikin ɓargonta, amma ta kasa taimakon kanta. Juyawa yayi ya ga yadda take kuka, tausayin ta ya ɗarsa a zuciyarsa. Dawowa ya kalle ta fuska a tarɓane ya ce, "Tashi tsaye." Da sauri ta matso kusa da shi ɗin sosai kamar yadda ya yi mata nuni. Zip ɗin ya zuge ta baya daidai ƙarfen bra ɗinta. Nan ya ga wani ƙatoton ƙwaro ya manne a wajen, hannu ya sa ya cizge da ƙarfi. Wata ƙarar ta sake ƙwallawa ta juyo ta rungume shi tsamtsam tana ƙwallar zafi. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.